A gaskiya ni ban ba da goyon baya a dinga sulhu da 'yan ta'adda ba.
Me dalili?
Dalili na saboda an yi ba so ɗaya ba, an yi ba so biyu ba, amma dai cutar na nan har yanzu.
Sulhun nan shine zai fi tasiri, sannan kuma ya fi tsaurara jami'an tsaron, saboda ko an tsaurara ba za su yi aikin da ake buƙata.
Me dalilin ka?
Dalilina shine ai akwai jami'an tsaro a ƙasar, kuma suna zuwa su zo su yi aikin. Akwai lokacin da ga barayi ga jami'an tsaro, amma jami'an tsaro zai ce ma ba a bashi umarni ba ya matsa inda barayin suke.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Lale marhabin da kasancewa cikin shirin Mahanga na Hikaya Rediyo da ke waiwayar al'amuran yau da kullum, yana nazartar su cikin hikima da adalci, tare da kawo muku sayyan labarai, rahotanni, ra'ayoyin jama'a da kuma sharhin masana. Ni ne naku Nasiru Adamu El Hikaya, da zan jagoranci shirin na yau Litinin 6 ga watan Yulin shekara ta 2026, wanda za mu fara da labarun duniya. Ga wasu daga cikin labaran da suka ɗauki hankali, waɗanda wakiliyar Hikaya Rediyo Bilkisu Abubakar ta karanto mana.
Dubban mutane sun gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na Faransa domin nuna adawa aiwatar da cin zarafin mata da yara. Zanga-zangar ta biyo bayan mutuwar wata yarinya mai suna Lihana, wadda aka tsinci gawarta bayan ta ɓata. Jami'an tsaro sun kama wani wanda ake zargi, amma daga baya suka sake shi yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike. Ministan Shari'a na Faransa ya bayyana lamarin a matsayin takaici tare da alkawarin ɗaukar matakan da ya dace. Waɗanda suka shirya zanga-zangar sun ce sama da mutum 100,000 ne suka halarta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin tarayya ta Najeriya da rashin bayyana yadda ake kashe kuɗaɗen da ya ce sun kai kusan tiriliyan 8.8. Atiku ya danganta zargin ne da wani rahoton Asusun Lamuni na Duniya IMF, yana mai kira ga majalisar dokoki, kafafen yada labarai, ƙungiyoyin farar hula da su binciki lamarin. Sai dai waɗannan zarge-zargen ra'ayi ne na Atiku, kuma gwamnatin tarayya bata fitar da martani a kansu ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Rahotanni daga Afirka ta Kudu sun ce rikici akan baƙin haure na ƙara tsananta, inda aka samu asarar rayuka da kuma ƙaura daga wasu yankuna. An kuma yaɗa wasu faifan bidiyo da ake nuna tashin hankali tsakanin wasu da ake cewa 'yan Najeriya ne da mazauna ƙasar. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Najeriya ko kuma Afirka ta Kudu akan sahihancin lamarin. A baya Najeriya ta yi kira ga hukumomin Afirka ta Kudu su tabbatar da tsaro akan 'yan Najeriya mazauna ƙasar. Jaridar Punch a Najeriya ta ce ta samu wata takardu da ake nuna cewa an amince da buɗe ofishin wata hukuma da ake takaddama a kanta a gwamnatin tarayya. Rahoton ya ce takardun sun nuna amincewa da buƙatar ne tun a shekarar 2024 bayan bin matakan gudanarwa. Sai dai zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, sakataren gwamnatin tarayya bai fitar da wata sanarwa ba ko kuma martani akan ikirarin da jaridar ta wallafa. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da mambobin Majalisar Tarayyar Turai sun buƙaci a binciki shugaban Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya, wato FIFA. Masu ƙorafin sun nuna rashin amincewarsu da wasu matakan da shugaban FIFA yake ɗauka, a ciki har da baiwa shugaban Amurka Donald Trump lambar yabo. Sai dai FIFA ba ta fitar da wata sanarwa ba akan waɗannan zarge-zargen, yayin da ake sa ran zai sake tsayawa takarar shugabancin hukumar a zaɓe mai zuwa.
To a gaishe ki Bilkisu Abubakar da karatun labarai. Yanzu kuma lokaci ne da za mu saurari rahotanni na musamman daga wakilanmu. Ma'aikatar matasa da ci gaban wasanni ta jihar Gombe ta gudanar da gasar gudun Olympic Day Run ta shekarar 2026 filin wasa na Fantami tare da halartar mutane daga rukunin shekaru daban-daban.
Ga rahoton da wakilinmu Umar Muhammad ya aiko mana.
Daraktan wasanni na jihar Gombe, Manga Sale, ya ce an shirya gasar ne domin bunƙasa ƙa'idojin wasannin Olympics tare da ƙarfafa jama'a su riƙa motsa jiki akai-akai domin inganta lafiyarsu. Ya ƙara da cewa taken bikin na bana ya mayar da hankali ne kan haɗin kai tare da baiwa kowa damar shiga harkokin wasanni ba tare da nuna bambanci ba. A nasa jawabin, babban mataimaki na musamman kan matasa da wasanni ga Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, Honorable Baffa Abdullahi Gombe, ya yaba wa mahalarta tare da ƙarfafa su akan su mai da motsa jiki a matsayin wani ɓangare na rayuwarsu. Ya ce gwamnatin jihar Gombe za ta ci gaba da tallafawa shirye-shiryen bunƙasa matasa da harkokin wasanni a faɗin jihar. Daga Gombe, Umar Muhammad Gombe, Hikaya Radio.
To daga Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya sai kuma arewa maso yamma, inda za ku ji cewa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya kaddamar da sabon kwamitin gudanarwa na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Abdullahi Fodiyo da ke Aliero. Wakilinmu Injiniya Adamu Attahiru ya haɗa mana wannan rahoton.
A wajen bikin ƙaddamarwar da aka gudanar a fadar gwamnati da ke birnin Kebbi, gwamnan ya buƙaci membobin kwamitin su gudanar da aikinsu bisa gaskiya, riƙon amana da haɗin kai domin dawo da martabar jami'ar. Ya kuma bayyana cewa an rusa tsohon kwamitin gudanarwar jami'ar ne bayan rikicin da ya daɗe yana kawo cikas ga ci gabanta, lamarin da ya sa gwamnatin jihar ta ɗauki matakin sake fasalin shugabancin jami'ar. Gwamnan ya kuma bayyana Farfesa Muhammad Abubakar Kawoji, wanda shine shugaban sabon kwamitin, a matsayin gogaggen malami kuma tsohon mataimakin shugaban jami'ar na farko, yana mai cewa an zaɓe shi ne saboda ƙwarewarsa da ƙwarewar sauran membobin kwamitin. A nasa jawabin, shugaban kwamitin Farfesa Muhammad Abubakar Kawoji ya gode wa Gwamna Nasir Idris bisa amincewar da ya nuna musu, kuma ya yi alkawarin cewa zai yi aiki tare da sauran membobin kwamitin domin bunƙasa jami'ar tare da tabbatar da cewa ba za su ba gwamnatin jihar Kebbi kunya ba. Daga jihar Kebbi, Adamu Attahiru, Hikaya Radio.
To madalla. A Kaduna kuwa gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya kaddamar da aikin magance ambaliya da zaizayar ƙasa na Rigasa da Tudun Wada, wanda kuɗinsa ya kai naira biliyan 34. Ga rahoton da Sumayya Muhammad Zakari ta aiko mana.
A wajen bikin, gwamna ya kuma miƙa takardun biyan kuɗaɗen diyya da suka haura naira biliyan 2 ga fiye da gidaje 1,200 da aikin ya shafa. Uba Sani ya ce aiki mai tsawon kilomita 17 zai taimaka wajen rage ambaliya da zaizayar ƙasa, kare gidaje da muhimman gine-gine da kuma inganta rayuwar al'umma. Ya bayyana cewa ana sa ran kammala aikin cikin watanni 18 kuma sama da mutum miliyan 2 ne za su amfana da shi kai tsaye. Gwamna ya kuma yaba wa al'ummomin da abin ya shafa bisa haɗin kan da suke bayarwa tare da buƙatar kamfanin da ke aiki ya tabbatar da inganci da riƙon amana wajen aiwatar da shi. Daga Sumayya Muhammad Zakari, Hikaya Radio.
To daga Kaduna birnin gwamna sai kuma jihar Katsina, Katsinar Dikko, inda za ku ji cewa gwamnan jihar Malam Dikko Umaru Radda ya kaddamar da rabon takardun kama aiki na dindindin ga sabbin malamai 2,158 da aka ɗauka aiki a ma'aikatar ilimin firamare da sakandare da hukumar SUBEB. Wakilinmu Yusuf Musa Usman ya haɗa mana wannan rahoton.
Gwamnan ya ce an ɗauka malaman ne ta hanyar tantancewa bisa gaskiya da adalci domin cike guraben da makarantu ke buƙata. Ya bayyana cewa hakan wani mataki ne na ƙara inganta ilimi da bunƙasa jari a tsakanin al'umma. Ya kuma tunatar da cewa gwamnatinsa ta ɗauka malamai sama da 7,000 tun a shekarar 2023 tare da ginawa da gyara makarantun horas da malamai da samar da kayayyakin koyarwa. A nasa jawabin, kwamishinan ilimin firamare da sakandare Yusuf Suleiman Jibiya ya ce sama da mutum 64,000 ne suka nemi aikin, amma malamai 2,158 ne suka yi nasarar samun aikin bayan tantancewa. A madadin sabbin malaman, Ashiru Nura ya gode wa gwamnatin jihar tare da alkawarin yin aiki gaskiya, adalci da ƙwazo domin bunƙasa ilimi a jihar Katsina. Daga jihar Katsina, Yusuf Musa Usman, Hikaya Radio.
To daga labarai da rahotanni sai kuma shirin ra'ayoyin jama'a, wanda ke ba mutane damar tofa albarkacin baki kan al'amura daban-daban bisa doka da ƙa'ida. Tambayar mu ta yau ita ce, shin a tsakanin yin sulhu da mahara da kuma ƙarfafa matakan tsaro, wace hanya ce za ta fi tasiri wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa? Ga wasu daga cikin ra'ayoyi da Hikaya Rediyo ya tattara.
A gaskiya ni ban ba da goyon baya a dinga sulhu da 'yan ta'adda ba.
Me dalili?
Dalili na saboda an yi an yi ba so ɗaya ba, an yi ba so biyu ba, amma dai cutar na nan har yanzu. To me amfanin sulhu da ɗan ta'adda?
Me mafita?
Mafita, mutanen nan an san inda suke. An san inda suke, gwamnati ta san inda suke. To ya kamata a je baki ɗayansu wanda za a ƙaras a ƙaras, saboda babu dalili al'umma ba su ji ba su gani ba ku zo ku tada su daga garinsu, ku kashe na kashewa, ku riƙe na riƙewa, kun tsiyata al'umma, kun tsiyata mutane. Ba daɗi irin wannan.
Sulhun nan shine zai fi tasiri, sannan kuma ya fi tsaurara jami'an tsaron, saboda ko an tsaurara ba za su yi aikin da ake buƙata.
Me dalilin ka?
Dalilina shine ai akwai jami'an tsaro a ƙasar, kuma suna zuwa su zo su yi aikin. Akwai lokacin da ga barayi ga jami'an tsaro, amma jami'an tsaro zai ce ma ba a bashi umarni ba ya matsa inda barayin suke, sai dai su ci karensu ba babbaka su koma, jami'an tsaro su koma, su ma su koma. To gara a sulhunta da ɗan bindigai domin samun zaman lafiya ga al'umma, don mu yanzu mun ga amfanin sulhu.
A wane yanki kuka ga tasirin sulhun?
A nan yankin mun Jibiya, ina mai tabbatar ma jiya har kiɗa da waƙa suka shirya barayin da ke yankin Jibiya. Murnar samun sulhu na shekara ɗaya dindi ba an samu wata matsala ba. Jiya suka yi biki, suka yi fati, aka ci aka sha.
An gayyaci al'ummar gari ko kuwa?
An gayyaci al'umman gari, don har tun mu boys sun je mun na waƙar da bidiyo duka mun gani.
Gaskiya na ganin a ɗaukaka matakan tsaron. Domin kaga a jihar Plateau, kaga for example wannan ainihin mai ta'allan da aka salo da shi, ai kan komawa shi ne aka samu wannan akwai ga nan yanzu hasa da rikici. Eh, gaskiya ɗaukar matakan tsaron zai fi gaskiya.
To me saƙonka ga mahukunta?
Gaskiya saƙon ga mahukunta, ina ba su goyon bayan cewa su jajirce kan ainihin kare ma al'umma rayukansu da dukiyoyinsu.
To jama'a, masu azancin magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. Da haka duka-duka a nan shirin Mahanga na wannan mako zai ɗiga aya. A madadin wanda ya tace shirin, Abdulrazak Ahmad Jibiya, sai kuma hukumar gudanarwa ta Hikaya Radio, ƙarƙashin kamfanin Hikaya Media Services Limited. Ni da na shirya kuma na gabatar, Nasiru Adamu El Hikaya, ke muku fatan alheri, mu haɗu da ku a shiri na gaba.